Assalamu alaikum masu kallon mu a Startalk Naija, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirye-shiryenmu. A yau shirin namu na masu capacity ne. Muna tare da ɗaya daga cikin ciyamomin ƙungiyar kare mutunci, wato masu capacity. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji wane ne wannan ciyaman ɗin mai capacity.
Eh, da farko dai sunana Muhammad Ilyasu Dukamaji, wanda aka fi sani da Muhammad Digai. Ɗaya daga cikin ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci na Fatakwal, wato Rivers State gabaki ɗaya.
A ƙungiyar kare mutunci, wani matsayi aka baka a Fatakwal?
A ƙungiyar kare mutunci, ai kin gani matsayin gwamna nake a garin Fatakwal, saboda Abdul Turaki shine national president.
Ok, kai kuma gwamna kake.
Ni kuma gwamna ne, kuma akwai muna da local government duka, ina da ciyamomin da na naɗa na local government da sauran local government da muke da su a garin Fatakwal. Duk wanda yake matsayi irin nawa a jiharsa, ai gwamna ne irina.
Kamar yaya?
Yanzu kin ga kamar irin su Abubakar D Malam, ciyaman na Sokoto, ai shi ma kamar gwamna ne a jihar Sokoto. Irin su Abdul BKK, Minister of Abuja, kin ga shi ma kamar gwamna ne na Abuja. Irin su Tiyarwa, kin ga su shi ma kamar gwamna ne na jihar Borno. Kin ga irin su Muhammad Magaji, su ma duk gwamnoni ne a Jigawa State misali. Muna da yawa sosai ƙungiyar kare mutunci. Ƙungiyar kare mutunci yanzu fa ta karɓi ƙasa fa.
Gabaki ɗaya.
Ta karɓi ƙasa gabaki ɗaya.
Ka ce daga Fatakwal kake, gashi kana magana da Hausa, ya aka yi haka?
A kin san a Fatakwal akwai Hausawa, akwai Inyamurai, akwai Igbo, akwai yarika daban-daban. So a can aka haife ni, iyayena a can suke, a can suke kasuwancin su. Wannan shine dalilin da yasa kika ji ina Hausa.
Kenan duka wayanda suke Fatakwal ɗin sun zaɓe ka a matsayin shugaba ne ko kuma naɗa ka aka yi?
A duka waɗanda suke Fatakwal sun zaɓe ni ne a matsayin shugaba, da kuma Abdul Turaki ya ga yanayin capacity ɗina, shine dalilin da yasa ya bani ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci na Fatakwal.
Kenan duk Fatakwal ba mai capacity ka?
Ba haka ba ne na cewa duk Fatakwal ba mai capacity na. Akwai masu capacity da dama, amma ni ne na cancanta, shi yasa ya bani ciyaman ɗin ƙungiyar kare.
Kana da capacity kenan.
Eh, ina da capacity da na cancanta, dole a bani ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci, saboda cancanta ta ne aka gani, shi yasa aka yi wa Abdul Turaki magana, shi ma da yanayin da yake gani na, shine dalilin da yasa ya bani ciyaman ɗin ƙungiyar kare mutunci na Fatakwal.
Idan aka ce cancanta, kai me yasa ka cancanta a baka wannan? Akwai wani abu da kake yi ne wanda ya ja hankalin ciyaman ya ji ya kamata ya baka wannan muƙamin, ko ta hanyar kashe kuɗi ko ta hanyar taimako?
A gaskiya duk wanda ya san ni a Fatakwal ya san cewa tun wajajen 2018, zan gaya miki cewa kowa ya san cewa ni gaye ne, kuma kowa ya san da yanayin yadda muke taimakon mutane, marayu da gajiyayyu haka. So wannan dalilin ne ya sa mutane suka ga cewa tamu ta zo ɗaya da waɗanda suke ƙungiyar kare mutunci, shine dalilin da ya sa suka ga cewa lalle lalle ni ne na cancanta a bani wannan muƙamin.
Ok, akwai waɗannan capacity da tun a shekarun baya kenan kana bazawa kanka capacity.
Tun a shekarun baya duk wanda ya san ni ya san a haka nake.
Ok, kana wadaƙa da kuɗi.
Ina wadaƙa da kuɗi da sauran abubuwa da taimako, wannan a jininmu yake.
Kenan ana almubazzaranci tunda ka ce wadaƙa da kuɗaɗe.
Ai shi wadaƙa da kuɗi ba wai almubazzaranci ba ne.
Menene?
Ita rayuwa tana so ka dinga ciwa kanka, kar ka je ka ijiye wa bayan rai, saboda baka san lokacin mutuwanka ba. To wannan shine dalilin da yasa kawai ba wai wadaƙa da kuɗi ba ne, kawai capacity ne.
Ok, kare mutunci ne.
Kare mutunci ne, tunda kin ga taimako ai shi ma kare mutunci ne.
Tattali fa da ake cewa fa.
Eh, tattali akwai age ɗin da zaka kai, level ɗin da zaka kai, ya kamata a ce ka tara kuɗi wanda idan ka yi aure ka tara iyali za su buƙaci taimakonka. Dole wannan time ɗin ne ya kamata ka fara tanadi.
Ok, sai lokacin ya zo.
Sai lokacin ya zo ne za mu fara tanadin kuɗi, amma ga level ɗin da muke yanzu, gaskiya idan muka ce mu yi tattalin kuɗi, gaskiya mun cuci kanmu.
Ba a baza capacity Ya yanayin shugabanci a can?
Ba a baza capacity ba.
Saboda yanayin zaka ga akwai waɗanda ba Hausawa ba, akwai yarurruka. Iya Hausawa ne kuke cikin ƙungiyar ko kuma akwai wani yare daban?
A ƙungiyar kare mutunci duk wani yare da kika sani a garin Fatakwal suna cikin wannan ƙungiya na kare mutunci. Yanzu haka maganar da nake miki, kin ga ai wanda yake commissioner of Port Harcourt na Rivers State baki ɗaya, ai ba Bahaushe ba ne, Yoruba ne. Yanzu babban ɗan shi shi ma ɗaya daga cikin memba ne na ƙungiyar kare mutunci da yake can Port Harcourt.
Ɗaya daga cikin ɗan shi kenan yana cikin ƙungiyar.
Eh, ɗan shi Yana cikin ƙungiyar kare mutunci na Port Harcourt.
Kenan kowane yaren da yake cikin garin Port Harcourt yana cikin ƙungiya kenan.
Kowane yare yana ciki. Yanzu haka kin ga Sabinus, duk wanda yake social media ya san ko wane ne Sabinus.
Sabinus ma ɗaya daga cikin memba ne na ƙungiyar kare mutunci na Port Harcourt.
Naɗa shi kuka yi da kanku ko kuma shi ya ra'ayi ya shiga cikin ƙungiyar?
A'a, shi ya ra'ayi ya zo ya ga cewa zai iya, ya zo ya shiga, ya sayi fom, ya shiga da ɗaya daga cikin ƙungiyar kare mutunci. Ai ƙungiyar kare mutunci ba tana naɗawa ba ne, yanayin yadda muke baza capacity ne mutane suke kalla, shi yake burge su, su ma su zo su yi rijista su shiga, shi ne kawai.
Sabinus a gurin waye rajista? A gurin ka ko kuma a gurin ciyaman?
A Sabinus a waje na ya yi rijista, da yake da unguwarmu da unguwarsu ba wani nisa ne sosai.
Ta nan Ok, ta nan ka ya shigo ƙungiyar nan.
Ta hannu na ya shigo.
Kai ma kenan kana naɗa mutane kamar yadda ciyaman yake naɗawa?
Eh, muna naɗa mutane sosai waɗanda ya cancanta. Aikin san capacity sai mutum ya cancanta ne ake bashi matsayi. Ba kawai da mutum ya zo za mu naɗa shi ba, sai mun duba cancanta.
Sai ka cancanta kenan.
Sai ka cancanta shine za mu ɗauka mu baka.
Yanzu aƙalla akwai mutane a ƙarƙashin ka sun kai nawa?
Eh to, gaskiya waɗanda nake jagoranta a yanzu a garin Fatakwal za su kai kamar miliyan 3 haka da rabi.
Miliyan 10?
Miliyan 3.5.
Ok, matasan da kake miliyan 3.
Matasan da nake jagoranta a yanzu haka. A yanzu haka ma akwai waɗanda suke jira na in je in ba su fom ɗin ƙungiyar kare mutunci domin su yi joining.
Kenan kana da wasu shugabanni da kake kai naɗa su haka kamar waɗanda suke taimaka maka?
Eh, akwai wasu shugabannin da na naɗa waɗanda suke taimakawa gaskiya sosai.
Kwanaki mun ga Mr. President Abdul Turaki yana naɗi na mata. A Fatakwal akwai mata waɗanda aka naɗa kamar haka?
A gaskiya a Fatakwal har yanzu ba mu naɗa kowace mace ba, saboda akwai mata masu capacity. Su ne suna neman mu ba su dama su zo su sayi su yi form, su sayi rigista, su yi rigista, su sayi form, su yi rigista ɗin ƙungiyar kare mutunci a can Fatakwal. Gaskiya mu ne ba mu ba su dama ba, saboda yanayin yadda abubuwan suke. Muna so ne akwai level ɗin da muke so mu kai. Muna so ne idan mun kai wannan level ɗin za mu fara shigo da mata a harkan.
Ok, ku yanzu a can garin ku ba ku fara ba wa mata ba kenan?
Gaskiya ba mu fara ba wa mata ba, iya maza ne kawai muke ba mawa.
Maganar challenges da kuke fuskanta a ɓangaren iyaye, ana cewa ƙungiyar kamar ta zaune gari banza ne wanda ba su da abin yi. Ya kuke yi ta wannan ɓangaren?
A gaskiya duk wanda zaki ji ya zo yana faɗan cewa ƙungiyar kare mutunci ba wai ba su da sana'a yi. Duk wanda ya sani, misali kin gani na ni ɗan kasuwa ne. To duk wani member da yake cikin ƙungiyar kare mutunci kowanne da sana'ar shi.
Kowa yana da abin yi.
Kowa yana da abin yi. Idan kika bincika daga wani zaki gan shi ma yana da yara ƙasa kaman guda 20 haka, ya bubbuɗe musu shaguna haka wanda su ma su je su ci abinci. So duk wanda kika gani a wannan group ɗin mutum ne mai capacity kuma mai wanda yake da aikin yi. Ai idan mutum ma bai da aikin yi ba ma sa shi.
Ok, idan mutum ba shi da abin yi kenan ba za ku iya sa shi a ƙungiya.
Ai duk wanda baya shi da abin yi ai ba zai a sa shi ƙungiyar kare mutunci ba, saboda ba zai iya karewa kansa mutunci ba. Kin ga daga ƙarshe me zai je ya dawo? Sai ya fara kaman sata haka da sauran abubuwa. Kin ga kuma wannan ba abu ba ne mai kyau.
Kwanaki an kama wani yayi dogon hannu wanda kuma ya buɗe baki ya ce ɗan ƙungiyar kare mutunci ne, kuma ku kuna fitowa kuna cewa kowa yana da sana'a.
A gaskiya wannan wanda ya fito, wanda aka kama ɗin ya fito ya ce wai shi ɗaya daga cikin memba ne na ƙungiyar kare mutunci, gaskiya ƙarya ne, ba haka ba ne. Saboda ni kan kaina ban san shi ba, kuma duk wanda yake cikin wannan memba ɗin na san shi, ya san ni, tunda mu muka sayan mai da form za mu ga sunan shi da sauran abubuwa.
Ok, baya daga cikin ƙungiyar.
Gaskiya baya ɗaya daga cikin mu. Duk wanda yake cikin wannan ƙungiyar kare mutunci gaskiya mutane ne masu sana'a yi. Akwai wani abu da zan kawo miki yanzu. Ba don kin min tambayan nan ba, ba zan gaya miki ba gaskiya. Saboda ya kamata a ce ma a gaya wa mutane domin su san cewa su wane ne 'yan ƙungiyar kare mutunci. Akwai wani bawan Allah, ɗaya daga cikin memba ne na ƙungiyar kare mutunci. Harkan gwangwan yake yi. Akwai wata rana da ya fita, da ya je wajen, kin san yanayin yadda ake sana'an gwangwan. Kin gane su ma mutane ne waɗanda suke karewa kansu mutunci. Lokacin da ya fita wajen sana'ansa, wajen neman sa, akwai wani jaka da ya tsinta. Da ya tsinta jakan nan kai tsaye ya kira ni. Ya zo har ofis ɗin da muke da shi nan a garin Port Harcourt. Ya zo ya bani jakan ya ce min ya fita ne ya tsinta wannan jaka. Da muka buɗe jakan muka ga kuɗi ne a ciki. Kuɗi ne, dala ne, ba ma naira ba ne. To lokacin da ya zo ya same ni yake min wani magana, nan take na kira wannan ɗan gidan commissioner of police, ya kira DPO ɗin da yake kusa da mu ɗin nan, muka je da kuɗin, aka zo aka bayar da sanarwa duk wanda ya san cewa ya ɓatar da kuɗi a ya zo ofis, ya zo nan police station akan za a bashi kuɗin shi, an akwai wanda ya tsinta. So bayan kwana 2 kwamishina da kanshi na gan shi ya zo da convoy har ofis ɗin ƙungiyar kare mutunci, ya zo da wanda ya ɓatar da kuɗaɗen nan. Aka ba shi kuɗin, Ya ce mana ai ya zo nan wani contract ne aka ba shi ma akan zai gina hotel. A inda ya mana ƙiyasin kuɗin nan, kuɗaɗe ne fa sun kai kusan kimanin dala miliyan 2.
A yanda kuɗin suke.
A yanda shi yake gaya mana yanda kuɗin suke. Ya ma buƙaci cewa idan aka gama gina hotel ɗin, yana buƙatan wannan yaron da ya tsinta wannan kuɗin ya zo ya mai manajan hotel ɗin.
Ya buƙaci haka.
Ya buƙaci haka.
A ƙungiyar kare mutunci.
A ƙungiyar kare mutunci yake, ɗaya da memba ne ɗaya daga cikinmu.
Masha Allah.
Kin ga da ba ɗan ƙungiyar kare mutunci ba ne, babu yanda za a yi wannan.
Ya mai da kuɗin nan.
Ya zo ya mai da kuɗi. Mutum ne wanda yake harkansa na gwangwan domin ya kare wa kansa mutunci. Shi ne ya zo ya tsinta wannan kuɗin, har ya zo direct ya zo ya miƙa min kuɗin nan, muka je aka zo aka hananta kuɗin wajen mai shi. Gaskiya ba kamar yadda mutane suke kalla ba. Gashi kin gani yanayin da na gaya miki, kuma kowa ya san da wannan labarin in dai a Fatakwal kake.
Ɗazu ka yi maganan cewa kuna ba da taimako, wannan dalilin ya sa aka zaɓe ka a shugaban ƙungiyar kare mutunci. Wane irin taimako kuke ba wa al'ummanku na can?
A gaskiya irin taimakon da muke ba wa mutane, yanzu misali ne zan miki, kin ga a cikin group ɗin akwai irin su Musa SP, wannan mutum ne mai haɗari. Kin ga duk wani irin program da za a yi na 'yan makaranta ne, irin taimakon marayu ne haka, irin da sauran abubuwa dai haka wanda ya cancanci na mabuƙata. Kin ga dan irin duk miliyan 10 ɗin nan, miliyan 5 haka, miliyan 3, kawai sai dai na ga kira cewa ai wane Musa ya zo ya kawo kuɗi kaza, an gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin ga duk irin wa'annan duk ban san da su ba, su ne kawai suke yi ɗaya daga ciki, suna da yawa waɗanda suke irin wa'annan abubuwan Na taimako a cikin ƙungiyar kare mutunci.
na taimako. Na garin Fatakwal.
Na garin Fatakwal, yes.
A cikin ƙungiyar kare mutunci akwai ciyamomi daban-daban. Bayan Abdul Turaki, kana ganin akwai wani wanda za a ce yana da capacity?
Eh to, gaskiya a cikin ƙungiyar kare mutunci akwai duka ciyamomin da muke da su suna da capacity. Gaskiya wannan 'yan comment ne za su ba mu, za su baki amsar tambayar ki, saboda kowannensu yana da capacity.
Abdul Turaki duk sanda aka yi taro zai yi magana ya ce wannan taron da aka yi akwai na gaba wanda zai fi shi. Shin kuna da wani shirye-shiryen taro da za ku yi a Fatakwal?
A kin ga a tun lokacin da aka kafa ƙungiyar kare mutunci a garin Fatakwal, kin ga Abdul Turaki ai bai je ba. Wannan zuwan da nema har ofis ɗin shi na je na same shi, muka yi magana da shi akan ya kamata ya sa mana lokaci, mu ma muna so a je a yi convoy a zuwa buɗe ofis ɗin ƙungiyar kare mutunci domin mutane su tabbatar da cewa eh, ƙungiyar kare mutunci da gaske ne akwai ta a garin Port Harcourt. So kin san akwai ciyamomin da aka naɗa kafin ni na state daban-daban. So amin layi ne ake bi. So layin mu bai zo ba ne, shine dalilin da yasa har yanzu ba mu yi wannan taro na ƙungiyar kare mutunci na garin Port Harcourt.
Amma kuna da burin yi kenan.
Muna da burin yi 100%.
Daga lokacin da baka cikin ƙungiya da yanzu da kake ciki, wani irin canjin rayuwa ka gani?
Alhamdulillah, gaskiya na ga canji na rayuwa, saboda ita ƙungiyar kare mutunci tana ƙara wa mutum daraja da kima a cikin al'umma, saboda ƙungiya ce wadda za mutum yake taimakawa mutane. Kin ga ba yanda za a yi mai irin wannan halayya ba zai yi daraja a idon mutane ba.
Okay. Kenan ka samu sauyi da canje-canje.
Na samu sauyi da canje-canje ta yanayi daban-daban.
Kai ma kana kai ziyara gurin manyan mutane haka?
Eh, muna zuwa gaskiya wajen irin sarakanmu da irin manyan mutanen da suke a garin Port Harcourt, waɗanda shuwagabanni ne waɗanda suke a garin. Muna zuwa muna kai musu ziyara gaskiya ta musamman, kuma suna ba mu shawara yanayin abubuwan yadda za mu dinga ci gaba da rayuwa da gudanar da ƙungiyar kare mutunci ta yadda ya kamata a garin Port Harcourt.
Akwai wasu matsaloli da zaka ga suna faruwa a cikin ƙungiyar kare mutunci, da zaka ga harkan ya janyo wasu sun fito midiya suna faɗar maganganu. Me yake janyo irin wannan abu?
Eh, kin san akwai wa'insu ba wai wani matsala ne aka samu ba, wasu ne misali kamar irin waɗanda suke nema su yi trending, shine za su zo har za su iya kafe mutum haka su zage shi ko kuma su yi wani maganganu marasa daɗi. Amma kin san duk wanda yake cikin wannan ƙungiya mutane ne waɗanda suke taimakawa mutane, ko kuma mutane ne waɗanda suke da capacity sosai. Gaskiya ba mutane ne waɗanda suke son yin rigima ba. Kin ga duk wani wanda yake da case misali a wajen police, duk wani state headquarter, like duk wasu abubuwa waɗanda mutane suke yi misali na rashin gaskiya, gaskiya duk ba a cikin mu suke ba, saboda duk wanda yake cikin ƙungiyar kare mutunci ba mutum ba ne wanda yake da laifi a wajen hukuma haka.
Ana yawan ganin sa suna irin wannan rigingimun, amma har wani ya fito ya ce akwai wani ƙwai da zai fasa. A ganin ka to me yake janyo wannan rigima?
Eh to, ba komai bane, kawai hassada ce, saboda kin ga ai yanzu ba wani ƙungiyar da take trending kamar ƙungiyar kare mutunci.
Ai daga cikin 'yan ƙungiyar ne wannan rigimar ta fito.
To gaskiya a tunanina maybe ba su samu fahimtar juna ba ne, shine dalilin da yasa duk suke wa'innan abubuwa.
Ok, rashin fahimta ya janyo wannan rigimar kenan.
Gaskiya shi ne kawai zai janyo wannan rigima. Amma shawarar da zan ba su shine in akwai ciyaman ɗin state ɗin da suke, ya kamata a ce ciyaman ya kira siyasa ya samu zama da su domin ya fahimci me yake tafiya ne.
Ɗazu ka yi magana akan cewa yanzu ba lokacin tara kuɗi ba ne, lokacin wadaƙa ne a kashe kuɗi. Aƙalla idan za ka yi dressing na sa kaya, kana iya kashe nawa?
Eh, gaskiya in zan yi irin dressing haka na sa ƙana, da yake ni kin san dressing biyu nake yi. Yanzu kin ga duk wanda ya sani kawai sunan da ake kira na shine The King of Guys. Ma'anan The King of Guys, kin ga sarkin gayu. Dressing biyu nake yi, ina na ƙananan kaya kuma ina na manyan kaya. Ƙungiyar kare mutunci ba abin da bata haɗa ba.
Ta haɗa duka.
Ta haɗa duka, in gayu ne tana da, in kuma manyan kaya ne na gayun ma duka akwai. A aƙalla a ƙananun kaya in zan haɗa set ɗaya nakan kashe miliyan 1.5 zuwa miliyan 2.
A ƙananan kaya.
Na ƙananun kaya haka.
Manyan kaya fa?
Manyan kaya gaskiya nakan kashe miliyan 1 zuwa miliyan 1.200,000.
In za ka Za ka sa manyan kaya.
In zan sa manyan kaya.
Shi yasa ba ka tara kuɗin kenan.
Shi yasa bana tara kuɗi. Duk wanda ya sani a haka ya sani.
A kashe kuɗi kawai a yi birni.
Kawai a kashe. Ai kiran sunana ma kika an san cewa haɗari kika kira kawai.
A Fatakwal akwai wasu mutane da kake son ka jawo su ƙungiyar kare mutunci har yanzu kuma sun ƙi shigowa?
A gaskiya mutanen da gaskiya a yanzu babu, saboda duk wani mai capacity da yake garin Port Harcourt yana cikin ƙungiyar kare mutunci.
An ga an buɗe ofis a garin Kano wanda ake ganin kamar majalisa ce ta 'yan ƙungiyar kare mutunci. Kai ma kana da sha'awar ka buɗe irin wannan ofis ɗin a Fatakwal?
A sosai, gaskiya ina da burin buɗe irin wannan ofis ɗin ƙungiyar kare mutunci, saboda member ɗin da muke da su na can, duk wani matsala da ya zo haka za mu a can Port Harcourt kin ga za mu warware case ɗin, duk wani case da aka kawo mana za mu warware shi cikin sauƙi.
Ok, ba tare da an zo Kano
Ba tare da an zo Kano ba.